To jama'a, bayan yawan ambaliya da kuma fashewar dutsuna da kuma mummunan ruwan sama da ake afkawa a ƙasashen yamma, wato a Turai da kuma ƙasashen Asia, a yau ɗin nan kuma ƙasar America ta tashi da wani mummunan ibtila'i, ko kuma in ce mummunan masifa ta wata guguwa wacce take cinye garuruwa da ƙauyuka. Wannan guguwar dai ta fita ne a babban birnin Arizona da kuma sauran garuruwa da kuma ƙauyuka da kuma gonaku. Wannan guguwa tana da bala'in ƙarfi wanda idan ta zo ta samu gari za ta jijjiga bishiya ne, za ta tashi da bishiya, babu ruwa a wannan iskar, amma kuma tana da ƙarfin da in dai ta samu gari fa to za ta yi kace-kace da garin ne, ta tashi da kwanukan, ta tashi da abubuwan da ke cikin wannan garin gabaki ɗaya. Har ta kai ta kawo ta shiga wani babban airport wanda yake wasu gurare a Arizona, wanda shi ma ta yi ɓanna sosai a yanda ta yi ɓanna sosai, za a iya cewa babu wani abin da zai amfani a cikin wannan airport ɗin. Wato guguwar da kuna ganin yadda take tasowa, za ku ganta a can sama, amma tana masifar tafiya mai bala'in ƙarfi. Kuma sannan idan ta shiga gari, idan ta samu gida, tana tashi da kwanukansa. Idan bishiya ce, tana karya bishiya ta jefar da ita. Idan kuma ta samu gurare haka, irin gurare haka, tana kasuwanni, tana haɗawa dai, tana ta kwamutsawa, tana tafiya da su. Har ta kai ta kawo a yanzu haka maganar da ake yi, akwai gurare da dama wanda aka ɗauke musu wutan NEPA, wasu kuma aka umarta cewa su yi gudun hijira zuwa wani guri kafin iskar nan ta ƙara gunsu. Wannan iskar dai a yanzu ta shiga Arizona kuma ta ƙara dannawa, ta yi gaba, tana ta cin ƙauyuka, wato da gonakai da kuma kamfaninnika, wanda ana nan ana umartan wasu gurare daban-daban akan su tashi su bar wannan yankin, wanda a yanzu ana tunanin cewa wannan iskar guguwar ita kaɗai ce, kuma ana tunanin cewa akwai ruwan sama wanda zai shigo cikinta. Idan kuma har ruwan sama ya shigo cikinta fa, ana tunanin cewa ambaliya ce za ta kasance a ƙasar Amerika. A yanzu haka an tilasta mutane sama da 10,000 akan ƙauracewa daga yankunansu daban-daban, ba fa gun da ta shafa ba, a'a, gurin da ake tunanin cewa nan gaba za ta je. Wannan abubuwan da na ƙasashen duniya wanda za ku ga wani gurin an ce ambaliya, wani gurin girgizar ƙasa, wani gurin kuma fashewar dutsuna, sai ƙara yawaita yake a kowace ƙasa. Kowace ƙasa tana zuwa da sabon samfurinta, kowace ƙasa za ga ta zo da wata masifar ta daban. To dai ita yau American ta tsinci kanta a wannan mummunar iskar, wanda kuma ba ƙaramin ɓanna take musu ba, duk da ba su fito sun faɗi iya adadin asarar rayuka da ta yi musu ba, amma dai suna nan suna ta ƙoƙarin ɗauke wasu garuruwan da kuma ɗauke mutane daga wasu garuruwan da kuma tilasta wasu yankuna a yanke wutar wannan gurin. Saboda haka American dai tana cikin ibtila'i. Wani addu'a za a yi mata? To dai wata sabuwa jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran, bincike yana so ya tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ƙasa uku ce a ƙasa ɗaya. Idan ina nufin ce muku ƙasa uku a ƙasa ɗaya, ina nufin cewa jamhuriyar musulunci bayan ƙasar ta ta sama wanda akwai gidaje wacce muke rayuwa saman duniya kenan, to a ƙasar ta ma akwai wata ƙasa, ita ma jamhuriyar musulunci, kuma a ƙasar wannan ƙasar ma akwai wata ƙasa, ita ma sunanta jamhuriyar musulunci. Ina kun gane abin da ke nufi. Wato a ƙasanta tana da gurare da garuruwa, wato birane a ƙasanta, a ƙasan garuruwanta. Duk wani gari da kuka sani a jamhuriyar musulunci, to a ƙasansa akwai gari, akwai adadin yawan garuruwan, wato adadin gidaje da yawan mutane da aka tabbatar za su yi rayuwa a wannan garin, to akwai adadin su a ƙasa, adadin gine-gine da komai da komai a ƙasa wanda babu kowa. Kuma shi ma ƙasan akwai adadin, shi ma ƙasan wannan ɗin akwai adadin wasu gine-gine ɗin su ma a ƙasan jamhuriyar musulunci. Ba a tabbatar da haka ba sai gwadin da ta yi shekaran jiya, inda ta yi amfani da wasu manya-manyan missile wadda bata taɓa amfani da su ba, wanda idan ba ku manta ba a shekaran jiya mun kawo muku bidiyon yadda wani ƙungurumin jeji jeji kawai aka hango missile yana fita ta ƙarƙashin ƙasa yana tafiya sama. To a ɗazu-ɗazu nan ta saki bidiyon yadda ta yi amfani da missile ɗin nan ta dinga dakan ƙasa, ta dinga sake shi a duniyar ta ta ƙarƙashin ƙasa suna fitowa, wanda mun kawo muku bidiyo. Idan ku dubi shafi na a ƙasa za ku ga bidiyon yadda kawai cikin daji ƙungurumin jeji kawai sai dai a ga missile shi kaɗai ya tashi. To a yau ɗin nan ta saki wani gajeren bidiyo wanda ya tayar wa duniya hankali, inda take nuna ƙarƙashin, inda take nuna duniyar ta ta ƙasa ta ɗaya ɗin, ba ta biyun ba, ta ɗayan ba wai ta ukun ba, ta ɗayan, yanda za ku ga filaye a hadda tituna da motoci ga sanan, za ku ga sojojin suna amfani a cikin duniya ta ƙasa ta ɗaya ɗin a wannan gurin inda suka je suka ajiye wannan missile ɗin da ta yi gwadi da shi, inda take harba shi yake fitowa duniyar asalin duniyar da mutanen ƙasa suke rayuwa suke fita, wanda ya ba duniya mamaki. To amma ƙasan jamhuriyar musulunci ɗin nan ga baki ɗaya akwai hanyoyi, Akwai ramin ƙasa, akwai duniyoyi, akwai duk daga baki ɗayanta, daga zagayenta ga baki ɗaya na tunanin cewa akwai garuruwa guda biyu wanda 'yan ƙasar za su iya rayuwa da kuma wanda makamanta suke ajiye. Duniya guda biyu da wanda 'yan ƙasar za su iya rayuwa ko da abu ya tashi kuma ba abin da zai taɓa su, da kuma wanda makamanta ne kawai wanda ta ajiye domin kare kanta. To dai ta fito da na makaman nata ta nuna duniya, inda aka ta saki wannan bidiyon wanda aka dinga ganin mizal yana tashi a sararin duniya, a filaye, a cikin garuruwa, ko kuma ce a zagayen ƙasar ta gabaki ɗaya, wanda hakan ya tabbatar da cewa masana suka tabbatar da cewa to gabaki ɗayanta ita kanta jamhuriyar musulunci duniya uku ce. Kuma daga inda take a ƙasanta ɗin gabaki ɗaya zagayen bodanta akwai garuruwa, akwai ramin ƙasa, kuma ce akwai gari, akwai garuruwa, gari gari wanda iya faɗin ƙasar ta gabaki ɗaya wanda ita kaɗai ta san me ta ajiye a wannan gurin ko me ta tanada. Abin zai baku mamaki kuma za ku ji shi kaman ba gaskiya ba ne ba ko idan kuka tsaya kuka dubi tsarin yadda dakarunmu na Lebanon suke harbo ramin ƙasar su da kuma yadda dakarunmu na Gaza wanda har yanzu ana nan a toshe wannan ramin su fito da wannan ne, a toshe wannan su fito da wannan ne, wanda su da suka fito suka tabbatar da cewa idan za a yi shekara 20, shekara 20 ana wannan yaƙin, to su tabbatar da cewa ba za su ga ƙarshen ramin ƙasar su ba, ƙarshen ramin ƙasan Gaza ba za a gan shi ba. To kuma ina ga uwar ɗakin su wanda ita ta zo ta taimaka musu suka gina wannan? Ina da kuma na Lebanon wanda muna kallon manya-manyan motoci, kayan faɗa, waye jama'a, har yanzu akwai mutanen da sun fi ƙarfin shekara 10 ba su fito sararin samaniya. A Lebanon ake magana, wanda dakaru ne suna nan a cikin ƙasa, a cikin ramin ƙasa suna nan ba su ma fito ba, da sun suka fito yaƙi ne kawai. To wannan fa na Lebanon kenan, kuma ga na Gaza, to kuma barantana uwar ɗakin su wadda ita ce ogasu kuma take ba su umarni. To wannan abin kaɗai ya girgiza duniya. Daga ganin wannan, daga fitowar wannan ɗan gajeriyar bidiyon, nan take ƙasar Amerika, ƙasar Yahudu ta rubuta leta, ko kuma ce da 'yan majalisu da kuma ofis Netanyahu suka rubuta leta akan cewa ƙasar Amerika fa ta yi ƙoƙari ta kai wa Iran hari, saboda tana shirye-shiryen kawo mata hari nan take. Kuma jamhuriyar musulunci ba wai ta fito da wannan ƙaramin ramin, wannan ƙaramin duniyar ƙasar nata ba ne, ba wai ta fito da shi ba ne, ta fito da shi ne fa dan ta tabbatar da cewa fa ƙasar Isra'ila ta shiga hankalinta, irin hare-haren da take kaiwa Gaza, to fa ta tabbatar da cewa idan aka tashi kai mata fa babu abin da zai fita. Saboda haka mu sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta. Kullum ne tana ta ƙara rikitar da su, tana ta ƙara sa su, tana ta ƙara rikitar da su, wato rikitar wanda ce da nuna musu cewa fa su abin da suke yi wasa suke yi, su gama wasan su ne, idan suka gama wasan su ita idan ta zo share su za ta yi. To yanzu dai Netanyahu da kuma ƙasar Isra'ila da kuma 'yan majalisu na ƙasar mamaya sun tilasta wa ƙasar Amerika akan cewa ta kaiwa jamhuriyar musulunci hari a cikin 'yan kwanakin nan, saboda take-taken da suke gani na jamhuriyar musulunci kamar a cikin 'yan kwanakin nan tana tunanin za ta kai musu muggayen hare-hare, saboda irin yunkuri da kuma rashin imani da suke yi a wajen dakarunmu na Gaza da kuma dakarunmu na Lebanon. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, wannan shine kifi na ganin ka mai jarhoma. A lokacin da dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon suka koma gefe suka yi shiru, suna kallon ƙasar Yahudu da kuma gwamnatin Lebanon suna ta cece kuce a kansu, suna cewa za su karɓi makamansu ko kuma su yi sulhu, za su yi sulhu da su, za su shiga da ƙarfi su ƙwace makamansu. Asali har sun yi yunkurin shiga wasu yankuna wanda har aka yi asarar sojojin Lebanon a wannan gurin da kuma sojojin ƙasar Yahudu, daga nan ba su ƙara shiga ba. Ƙasar Isra'ila tana ta ƙoƙarin ta ga ta haɗa faɗa, ta ga ta haɗa rikici tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma su dakarun Lebanon ɗin, sun koma gefe sun yi shiru, su dai ba su ce ƙala ba. Ƙasar America tana cewa za ta fito ta sa ƙarfinta domin dakarun Lebanon, saboda su yanzu ba su da tashin hankali a tattare su. Ƙasar Isra'ila ba ta, ƙasar Yahudu ba ta da yanzu wata ƙasa da take tunanin cewa za ta zame mata illa, wasu ƙungiyoyi da take cewa za su zame musu illa kamar dakarun Lebanon. Saboda yanzu duk wani zargin da take tunanin cewa yana faruwa a Gaza fa, da irin ƙarfin da dakarun mu suke, da irin sojojinsu da ake wulakantarwa a Gaza, da irin sabon makaman da suke fitowa fa, ba sa zargin ko ina, suna zargin daga Lebanon yake fitowa ne. Shi yasa ta kanta ƙasar Yahudin ta rikice, ƙasar America din ta rikice, ƙasashen duniya suka rikice, suka ce dole dole ne dakarun mu, dakarun musulunci sai sun aje makamansu. Har ta kai ta kawo sun fara yunkurin cewa kai, har ta kai ta kawo sun fara kwadaitawa da munafuka, wato ita gwamnatin Lebanon, akan cewa su yi ƙoƙari su je su sasanta da su ta gaya wa gwamnati, ta gaya wa dakarunmu na musulunci akan su aje makamansu kamar yadda suka yi lokacin sulhu. Saboda a lokacin sulhu ba a zauna da dakarunmu na musulunci ba, an zauna da gwamnatin Lebanon ne. Kuma wannan lokacin da ba a zauna ba, da yanzu rikicin da su suke gudu da yanzu an fara shi, saboda lokacin kan 'yan ƙasan bai waye ba, Kuma ƙungiyoyin da ake tunanin cewa kansu ya haɗu ana ƙoƙarin raba su, amma da suka koma suka yi shiru, sai ga damammaki ta zo da yawa a lokacin da ita gwamnatin Lebanon ɗin ta kare 'yan ƙasar, tunda lokacin da aka yi sulhu da suka fara shigowa suna mamaya ɗin, dakarun mu koma gefe suka yi shiru, inda suka dinga shiga suna kashe su, suna kashe Labanawan, kuma suna cin garuruwansu, kuma suna kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban, inda gwamnatin Lebanon ɗin ba za ta iya cewa ƙala ba, ba za ta ce ƙala ba, har 'yan ƙasan suka fara fitowa suna zanga-zanga, to kun zo kun yi sulhu da dakarunmu na musulunci kuma ku kun kasa kare mu. To duk da haka dai abin bai tsaya ba, kullum gwamnatin Lebanon ɗin ƙara matsa dakarunmu suke, kullum ƙara matsa mu suke. To har yanzu yau ɗin nan, ko kuma ce jiya, aka kai gabar da an kai takin da cewa duk irin gudun fitina da dakarunmu suke, da kuma gudun kar a haɗa su faɗa da suke yi, da kuma ba sa so a raba Lebanon ɗin, ya zo ƙarshe har ta kai cewa sun shugaban dakarun juyin juya hali na Lebanon ɗin, wato Na'im Qasim, har ya fito ya ce muna gargaɗin ku da cewa saboda sun ga sun matso sosai kuma suna ta ƙara shirin wajen shiga cikin Lebanon, saboda su har yanzu tunanin da suke daidai da ita gwamnatin Lebanon kanta bata san inda makaman suke ba, bata sani ba, kuma bata san inda dakarun suke ba, kuma sun san cewa akwai su, kuma sun san cewa akwai makaman a gurin. To a yanzu dai ta kai ta kawo har juyin a shugaban dakarun musulunci na Lebanon din har ya fito ya ce raba makaman mu a hannunmu, ya ce duk abin da kuke muna kallon ku, amma yanzu an kai kadamin da dole za mu fito mu kare kanmu, ko da kuwa ƙasar mu ce za ta farrake. Daga fitowar wannan maganar a lokacin da kuma 'yan ƙasar suka dinga fitowa suna zanga-zanga suna cewa muna goyon bayan dakarunmu na musulunci, kuma aka samu manya-manyan ƙungiyoyi kamar irin su Amal, kamar irin su ƙungiyoyin Kiristoci. Wato jama'a suna ganin cewa a ƙasar Lebanon tana da ƙungiyoyi da yawa, ƙungiyoyi kusan guda uku manya-manya wadda sun fi ƙarfin sojojin makamai kuma sun fi su yawa. Kun ga yanzu iya ƙungiyar Amal ƙungiya ce ta Ahlus Sunna, 'yan Ahlus Sunna ne, ba 'yan Shi'a ba ne, 'yan Ahlus Sunna ne, amma suna goyon bayan dakarun na musulunci, kuma suna tafiya guri ɗaya, kuma su ne suke gudanar da gwamnatin gabaki ɗaya. Idan ka zo ɓangaren ƙungiyar Kiristoci, su ma suna da ƙarfi sosai da makamansu da bindigunsu, ana tunanin ma sun fi na gwamnatin, amma a wannan karan sun fito sun datse kansu guda uku, sun ce idan aka sake aka ce za a yi yunkuri a ce za a farwa dakarun musulunci na Lebanon domin a karɓi makamansu, to fa suna shirye domin su kare su kuma su shiga musu. Suna shirye, inda ƙungiyar Kiristocin ta fito ta yi bayani bayan shugaban juyin juya halin su na dakarun na musulunci na Kasim ya fito ya magana da su, kuma ƙungiyar da kuma su ita Amal din, kuma ga dubunnan yan ƙasa da ita American take facewa da cewa wai 'yan ƙasar ne suke zanga-zanga akan cewa ba sa buƙatar dakarunmu na musulunci, sai ga dubunnan 'yan ƙasar suna fitowa suna cewa muna bayan su kuma za mu kare su, kuma idan suka fito suka ce suna buƙatar ƙari za mu taru domin mu kare ƙasar mu, saboda mun tabbatar da cewa gwamnatin Lebanon gwamnati ce ta munafukai, ba ta zo ba ne don ta kare mu, dan da ta zo don ta kare mu irin mamayar da ƙasar mamaya ta dinga yi a kudancin Lebanon da ba za ta bari ba, irin mutanen da ta dinga kashe musu da za ta yi ƙoƙarin hana su ne. To dai a yanzu ana so a tilastawa 'yan ƙasar su fara faɗa tsakaninsu, to kuma abin ya gagara, sai kuma yanzu gashi nan faɗan yana so ya juye tsakanin 'yan ƙasar da kuma gwamnatin ƙasar. Kuma idan aka ce za a yi faɗan 'yan ƙasar da 'yan gwamnatin ƙasar, ba ma wai 'yan ƙasar ba waɗanda ba su ɗauki makamai ba, a iya masu makamin kaɗai ana tunanin cewa a cikin kwana 3 ko kuma kwana 4 za su iya fatattakar. Duk da ana tunanin cewa American za ta shigo, Faransa za ta shigo, duk ƙasashen Europe za su shigo domin su taimaka wa sojojin. Duk da hakan amma ana tunanin cewa idan kan 'yan ƙasar ya haɗu, saboda ya riga ya haɗu kan, tunda Na'im Qasim ya fito ya yi bayanin cewa duk wani makirci da wani sharri da wasu abubuwa da kuke ƙulla wa ƙasar mu, to ku tabbatar da cewa 'yan ƙasar mu ba sai mun fito musu ƙarin bayani ba. Duk abin da za ku zo da shi kun zo da shi a baya. Idan haɗa mu faɗa za ku yi tsakanin ƙungiyoyin da muke tunanin za mu haɗa kanmu domin mu kore ku daga yankinmu, to idan kuna tunanin za ku haɗa mu, kun haɗa mu a baya mun kashe junanmu, tunda tsakanin ƙungiyar dakarunmu na musulunci da na Amal ɗin da na Kiristoci ɗin a shekarun baya sun yi bala'in faɗa, wanda daga baya da suka zo suka gane cewa Yahudawa ne suke haɗa, sun zo sun haɗa kansu, suka ce musu a shi ne Kasim ɗin ya fito ya ƙara cewa duk abin da za ku faɗa a kanmu ko kuma ku faɗa 'yan ƙasa a kanmu ko kuma ku ce za ku rikita mu fa, kar ku manta yanzu 'yan ƙasar mu komai a hannu suke fita, kuma muna gargaɗin ku da cewa wannan yunƙurin da kuke yi tamkar za ku rasa Labanan ne, kuma tamkar za mu kori azzalumai ne mu kafa daular mu ta juyin juya hali. Saboda haka jama'a ci gaba da sa Al'ummar Lebanon a cikin addu'a. Akwai yiwuwar cewa idan har ƙasar American da kuma wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan da kuma wa'annan munafukan sojojin na Lebanon, gwamnatin Lebanon ɗin, suka ce za su matsa, to akwai yiwuwar fa ƙasar Lebanon za ta koma kamar jamhuriyar musulunci ta Iran. Yani za su iya fatattakar gwamnatin tunda sun fi su yawa, kuma majorityn 'yan ƙasar gabaki ɗaya, kama da Kiristocin da su 'yan halin nan da kuma su 'yan Shi'an, gabaki ɗaya sun haɗa kansu waje ɗaya domin cetar ƙasarsu, saboda irin gudunmawar da kuma irin makircin da ita ƙasar Amerika ɗin da kuma ƙasar mamaye take haɗawa a sauran ƙasashe a baya, lokacin da take samu ta cimma gacinta wajen haɗa su faɗa, inda suke ƙoƙarin haɗa kansu domin ceto kansu. Saboda haka muna tunanin cewa a cikin 'yan kwanakin nan dakarunmu na musulunci za su fito da aiki, duk da dai mun san da cewa command ne ba a ba su ba tun a farko. Dan da an ba su dama ko kuma an ce su yi, da yanzu ba wannan magana ba, wata magana ake yi. Amma a yanzu muna tunanin cewa uwarsu, wato jamhuriyar musulunci, saboda muna tunanin cewa a yanzu idan suka tace musu, duk da daman cewa wannan kadamin take so a zo, wannan lokacin take so a zo ne yadda kowa zai gane wace ce ƙasar mamaya, wace ce gwamnatin Lebanon, wace ce ƙasar mamaya, kuma wace ce wasu waye munafukan musulmai, kuma su waye ne suke leading din ita gwamnatin Lebanon din, wanda a yanzu yan ƙasar gabaki ɗaya ba wanda bai sani ba, kuma ba wanda bai san yadda za ake ƙoƙarin a dirme kasarsa ba. To wannan kadamin ne muna tunanin cewa a cikin yan kwanakin nan kadai wani yaƙin basasa zai iya ballewa a Lebanon, duk da ana tunanin cewa ƙasar Yahudin za ta shigo da ƙarfinta. Ƙasar America din daman already tana nan tana ta cewa za ta shigo, za ta shigo da sauran ƙasashe, amma ana tunanin cewa lokacin da fa Lebanon za ta fashe fa, a wannan lokacin ita kanta ƙasar mamayen fa za a far mata ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba dakarunmu, dakarun musulunci nasara, Allah kaskantar da kafirci, ya ɗaukaka musulunci, kuma ya nuna mana munafukan musulmai.